Jihar Katsina na cikin yanayin da ya kamata a ce 'yan Najeriya da kuma gwamnonin Arewa da Baba Bola Ahmed Tinubu an duba ta, domin dubunnan yara ne ke mutuwa a cikin wata 6. Yaran da yunwa ta kashe a cikin jihar Katsina a wata 6 na farkon shekarar 2026 ya ninkin ba ninkin adadin waɗanda ta kashe a garin Gaza. Subhanallah, wannan fa shi ne abin da ke faruwa a cikin jihar Katsina dalilin rashin abinci da kuma abubuwa da dama wanda suke faruwa na hare-hare na 'yan bindiga wanda suka hana wannan gari samun zaman lafiya. Subhanallahi. Yaran da yunwa ta kashe a jihar Katsina a wata 6 na farko a shekarar ta 2026 ya ninkin ba ninki na adadin wanda ta kashe a garin Gaza. Ji Bulama Bukarti. A cewarsa, ƙungiyar likitoci masu ba da agaji ta Medecins Sans ita ce ta tabbatar da hakan a cikin rahotonta, inda ta tabbatar da cewa adadin yara kimanin 652 ne suka mutu daga Janairu zuwa Yuni ta 2026 sanadiyyar cutar yunwa, wato tamowa kenan. Bukarti ya ƙara da cewa a Gaza kuma yara 74 ne suka mutu sanadiyyar yunwa a cikin wata 6, kamar yadda rahoton Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana. Dokin Ƙarfe ta rawaito Bulama na bayyana hakan ne a wani faifan bidiyo da ya fitar, inda ya ƙara da cewa dukkan rahotanni biyu babu kintace ko kuma dai wani ƙiyasi, abu ne wanda ya faru a zahiri, kuma yaran sun ƙunshi mata da maza gaba ɗaya. Wannan iya jihar Katsina ne kaɗai, banda sauran jihohi a Najeriya. Sannan hakan ma fa iya yara kenan. Hakan na da nasaba da tsare-tsaren da gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu wanda suka jefa al'umma cikin tsadar rayuwa, ta yadda a jihar Katsina kaɗai kusan kaso 90 na gidajen da suke cin abinci a rana sau uku fa ya ragu, ya dawo sau biyu suke iya ci, wasu ma sau ɗaya. Wannan shi ne halin da ake ciki dalilin kawai tsadar rayuwa da gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu ta jefa 'yan Najeriya. Za mu iya bayyana cewa tun lokacin da gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu ta hau kan karagar mulki, tun daga wannan lokaci abubuwa da dama suke faruwa a ƙasar nan tamu mai albarka, inda shi bai damu da abin da ke faruwa ba. Sai dai akwai wani bayani da aka fitar a cikin 'yan kwanakin nan wanda aka bayyana cewa wai Baba Bola Ahmed Tinubu sau ɗaya ke cin abinci a rana, kai ƙarshe ma ofishin shi ma a ƙafa yake zuwa, duk da saboda ya ga cewa ya ba wa 'yan Najeriya kyakkyawar rayuwa. Sai dai wannan labarin ya fi kama da ƙaryar kurege ko kuma dai wani labarin hikaya wanda mun san da cewa dukkaninmu abin fa ba haka yake ba, ya sani mun sani. Sai dai abubuwan da suke faruwa ba iya jihar Katsina ba, gaba ɗaya jihohin arewacin Najeriya, kuma ce gaba ɗaya Najeriya ɗin, game da tsadar rayuwa na ɗaya daga cikin abin da ke faskare 'yan Najeriya, wanda suke ganin cewa dole ne su canza wannan gwamnati bisa motsawa gaba da zaɓen gwamnatin da suke ganin cewa za ta ba su kyakkyawar rayuwa da kuma abin da suke buƙata. Domin wannan gwamnati kwata-kwata ba ta sauraron buƙatun 'yan Najeriya, ba ta damu da abin da zai faru da su ba, kuma sannan ba ta ko in kula ga buƙatunsu da kuma bayanin da suke bayyanawa, sai dai ta bayyana musu cewa muna jin abin da kuke ji, sannan sauƙi na nan zuwa. Sai dai har yanzu jiya yau babu wani canji da yake faruwa, sai dai lallacewa ma dai. Allah ya kyauta, Allah ya ba mu gwamnati ta gari, sannan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan zalunci da ke faruwa.